Ai ta biɗa rushe ta abu mai sauƙi ne. Duk wanda ya zo maka da biɗa, ka tambayi tarihin ta, yaushe ta fara. Tunda biɗa fararren abu kenan. Duka fararren abu yana da ranar da ya fara. To ka tambaye shi yaushe wani abin ya fara. Ya ce daga shekara ta 325, sai ka ce yawwa, akwai 300 a baya kenan. To masu 300 sun yi addini daidai ko ba su yi ba? Ya ce sun yi daidai, ka ce to wancan na 300 farkon shine mai inganci. Ko? Sannan sabon abu mutum ya kirkira, sai ka tambaye shi. Shi wannan sabon in aka auna shi da tsohon, tunda duk sanda ka ga sabo akwai tsoho. To shi tsohon shine mai inganci. To sai ka ce to in za a auna tsakanin tsohon da sabon, sabon ya fi tsohon ko tsohon ya fi sabon ko kansu ɗaya? Tambaya mai sauƙi. Kansu ɗaya? Da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo da wanda ka kirkiro kansu ɗaya? Da wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo da wanda ka kirkiro, wanne yafi? Naka yafi ko na manzo Allah yafi? Kaga dole mai hankali ya ce na manzo Allah yafi. Ko duk mai hankali ba zai ce kansu ɗaya ba. Sai ka ce to shi yasa na ce a aja naka. Na farko ƙasa yake da na manzo Allah. Na biyu ba kansu ɗaya da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na uku bai fi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mutum ba zai zo da abin da ya fi naka ba sai in ya fi ka. Ko mutum ba zai zo daidai da abin da ka zo da shi ba sai kanku ɗaya. In ku ya zo ƙasa da kai, dama haka ake so ya ƙasa da kai. Mu kuma kullum sama muke so mu, sai mu na sama. Kaga an huta. Duk abin ba na faɗa ba ne, ba na naushi ba ne. Hujjarka jarinka, jarinka hujjarka. Akwai 'yan hujja jari, akwai 'yan jari. To ko ni wanne ne mu? 'Yan hujja jari ko 'yan jari hujja? 'Yan hujja, hujjarka jarinka. Domin ba ka da hujja ba za ka iya komai ba. An ce me hujjarka, ka ce a ba ni da hujja, to ba ka da jari. Faɗi hujja, kuma hujja wacce take karɓaɓɓiya. Akwai hujjar da an faɗa kowa ya yarda hujja ce. Akwai kuma kwatance. Kwatance shi ko shedan shi ya fara kwatance. Domin da aka ce yayi wa Annabi Adam sujada, me ya ce? Ana khairun minhu. Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. Yace Allah ai na fi shi. Ga ma hujjata, wai Allah yake ba hujja. Shi ka yi shi da ƙasa, ni ka yi ni da wuta. Ibnu Qayyim ya ce zan baka shi, ya ce wa shedan, shedan zan baka hujja sama da dubu cewa ƙasa ta fi wuta. Kaji shedan ɗin ma ba su ƙyale shi ba. Cewa ƙiyasin da shedan ɗin yayi ma ƙiyasin ne ma alfarik. Ƙiyasin ma nasa bai cika sharaɗin ƙiyasi ba. Domin cewan wuta ta fi ƙasa, ita ƙasa samammiya ce ai. Ita kuma wuta sai dai a ganta a jikin wani abu. Kuma ita ƙasa tabbatacciya ce. Ko? Ita kuma wuta mai yawo ce. Sannan kuma ƙasa mai nutsuwa ce, ita kuma ƙasa ita wuta mai ƙonawa ce. Kaga ashe kenan ba za a auna su ba. Ita saboda haka kiyasin da shedan din ma ya kawo, wato bai kawo kiyasin da ya dace ba.